Illallah wahdahu a haɗe wuri guda, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kafin haka nan Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da mu haɗe, domin idan ba mu haɗe ba, babu lokacin da za mu samu nasara. Maƙiyanmu za su kama samun nasara a kanmu. To amma wannan haɗuwa ɗin ba fa haɗuwa ta a taro ba a sha shayi, ko a taro a yi tattauna a ɗaya wace. A'a, haɗuwa ce wadda tana da sharuɗa waɗanda musulunci na shata, waɗanda in ba da waɗannan sharuɗan ba, to ko ya zama na cewa an yi wannan haɗuwa ɗin, to haɗuwa ce ta banza. Allah maɗaukin sarki cewa wa atasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riƙo da littafin Allah baki ɗayanku. Ba cewa ku haɗu ku zama ɗaya musulmai ba, a'a, ku yi riƙo da igiya ta Allah. Wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riƙo da igiya ta Allah. Malaman tafsiri sun bambanta da ra'ayoyi game da me ake nufi da igiya ta Allah a nan. Wasu ka ce Alƙur'ani, wasu ka ce musulunci. To duka dai ma'anoni guda biyu, fassasarin nan guda biyu da aka yi, la mashahata fil istila, dukansu suna komawa, domin duk wanda ya riko da Alƙur'ani ya riko da musulunci, duk wanda ya riko da musulunci ya riko da Alƙur'ani. Don haka wannan shine sharaɗin da Allah maɗaukakin sarki ya sa da kansa, ba wani ya sa ya sa ba. Shine yin riko da igiya ta Allah, ba ce ya ɗaya ku haɗu ba. Wannan yana da ra'ayi ne, wannan yana da wannan ra'ayi ne, wannan yana, a'a, sam. Abin da ya ce kowa ya aje ra'ayinsa, in dai musulunci za a yi, a dawo abi wadda Allah ya ce, yadda annabi ya ce, bisa ga kuma fahimtar magabata managarta. Su wane ne magabata managarta? Sahabbai da tabi'ai da tabi'ul atba. Wayannan su ne yadda suka fassara Alqur'ani, yadda suka fassara sunna, ita ce fassara. Don haka hanyar su ne za a bi ya zama an samu cin nasara. Amma ta yaya al'ummar musulmi, wannan yana ganin zagin sahabbai daidai ne, yana ganin auren mutu'a daidai ne,